SHAABAN versus DAN NIGERIA. SHAABAN, of course, was last year's finalist. SHAABAN versus DAN NIGERIA. DAN NIGERIA, his opponent. DAN NIGERIA with his stats, 10 fights, 8 wins and 2 losses. 2 knockouts for DAN NIGERIA. He stands at 5 foot 6 inches, weighing 70 kilograms, and of course with a reach of 5 foot 9 inches. His striking fist is his left arm. We are in for a wonderful bout here. SHAABAN versus DAN NIGERIA. SHAABAN, of course, is a very, very, very flexible warrior. He uses his arms and his fists very well, and DAN NIGERIA is one that is very good with grapple. DAN NIGERIA might be grappling on to SHAABAN a lot in this round, so we have to be very careful of that, or at least expect to see a lot of that. Middleweight category, SHAABAN versus DAN NIGERIA. DAN NIGERIA. DAN NIGERIA, you can see getting the energy from the drummers in the arena here, gyrating and drumming, drumming up his confidence.
A saurara na Najeriya kuma fili ɗan Najeriya. Ta a zaga za mu tafi zagaye na farko tsakanin Silaka Shagon ɗan Najeriya mai hula da Shagon Baran Isa Kasa. Silaka Shagon ɗan Najeriya daga hannun ta ɓangaren Jamus. La ilaha illallah. Gashi ka Silaka Shagon Isa Kasa, Shagon daga hannun ta ɓangaren kudu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi ne za a diba aka ce a kalli allo tsakanin Shagon ɗan Najeriya ya shiga kuɗi ya mutu.
Round one is underway. DAN NIGERIA versus SHAABAN.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
SHAABAN in the red shorts and DAN NIGERIA in the blue.
Shagon ɗan Najeriya, Shagon ɗan Najeriya, Shagon Baran Isa Kasa. Wannan dambe tsakanin Shagon daga jihar Jigawa Dutse gashe ka da Dutse ga Dawu shi ne kaftin na ɓangaren kudu, kuma dogo na Hadeja shi ne Shagon Baran Isa Kasa. Silaka Shagon ɗan Najeriya, sarkin yaƙin Alaba na zafi baban Garba na national chairman na Aminu Kaura Goje shi ne mai hula.
Both fighters yet to do any damage.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na nasara Abubakar Kallo ga damban na Shagon kaftin na bana biyu, kaftin na Jigawa Dutse, Jigawa State, sannan kuma kaftin na kudawan dambe shi ne mai kaftin a hannu yana sanye da kaftin, kaftin gida, kaftin a daji, shi ne Shagon Baran Isa Kasa.
DAN NIGERIA now looking up to his opponent, who is a lot taller than he is, but
Silaka Shagon ɗan Najeriya daga jihar Kaduna, sarkin yaƙi na Aminu Kaura Goje na zafi baban Garba. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kashe ka kaftin, kashe ka ɗan Najeriya, kashe ka kaftin, kashe ka ɗan Najeriya.
it's not about the height in the DambeWarriors. DAN NIGERIA and SHAABAN have met last season, and of course SHAABAN defeated him in Kaduna.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Ɗauki ba daɗi tsakanin Jigawa State da Kaduna State. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kashe ka na dutse ga dawo, kashe ka na dutse, kashe ka na dutse.
44 seconds left on the clock. No real exchange yet.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
As DAN NIGERIA grabs on the leg and unfortunately is knocked down by SHAABAN.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Illallah Muhammadu Rasulullah.
DAN NIGERIA was holding on to his foot, but somehow SHAABAN was able to maneuver and land a punch to the head of DAN NIGERIA.
Kashe ka kaftin, kashe ka na dutse, kashe ka na dutse ga dawo. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kashe ka kaftin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wallahi Silaka ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Both fighters now, at least some excitement for the fans.
Ya na shiga Kaduna, wallahi ya na shiga Kaduna tsakanin fili La ilaha illallah.
Beautiful exchange there. 8 seconds left on the clock.
Garin Isa Kaduna ta biyu, wallahi garin na ta biyu, na rantsa da Allah garin na ta biyu.
DAN NIGERIA thought he had SHAABAN in a compromising position, but SHAABAN was able to maneuver his way.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Ga dabban nan Shagon ɗan Najeriya, Shagon ɗan Najeriya, kashe ni kaftin, kashe ɗan Najeriya.
And that is the end of round one.
La ilaha illallah. A tafi a nemo shawara, a dawo.
You can see DAN NIGERIA in disbelief, wondering, how did I lose him from that position?
Na rantsa da Allah ka riƙe ka ɗan Najeriya. Wallahi sai ka tafi kanka. Na rantsa da Allah kai ka kanka.
He should have just grabbed him and thrown him to the ground, as he's getting instructions now from his coach.
Ina round two da kauri za round two, round two, two ba three ba, round two. Kashe ka na dutse.
Yet,
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
as DAN NIGERIA grabs on the leg and unfortunately is knocked down by SHAABAN.
Wala quwwata illa billah. Illallah Muhammadu Rasulullah gashe ka na dutse, gashe ka na dutse ga dawo.
Dan Nigeria was holding on to his foot, but somehow SHAABAN was able to maneuver and land a punch to the head of Dan Nigeria.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Gashe ka kaftin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata dan Najeriya da shi da kaftin na Jigawa State kuma kaftin na Kudawan Dambe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta ga dabban nan an dawo tsakanin shagon ɗan Najeriya da shi da Sha'aban na Isa Kasa, kaftin kuma na Kudawan Dambe, kaftin kuma na Jigawa State.
Round two is on the way. Dan Nigeria versus SHAABAN. SHAABAN now looking to assert dominance as Dan Nigeria is trying to make up for his mistake in round one.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na masa zaburo kai kallo. Ga dabban nan, shagon ɗan Najeriya, Sha'aban Bara Isa Kasa, shagon ɗan Najeriya, Sha'aban Bara Isa Kasa.
A lot of dummies and shimmies going on. SHAABAN got his head warmer back on.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
I mean, Dan Nigeria got his head warmer back on.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Ha, ga dabban nan, ga dabban nan, ana cikin dambe saka ta biyu tsakanin Roman tsakanin Sha'aban na Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya.
Dan Nigeria weighing 70 kg, advancing now as SHAABAN retreats, trying to gather himself again.
Na rantse da Allah ka buɗe wuta, wallahi Silaka ka buɗe wuta. Sha'aban, na rantse da Allah saura kaɗan, wallahi Sha'aban saura kaɗan.
Right fist for SHAABAN, left for Dan Nigeria.
Na rantse da girman Allah saura kaɗan ka buɗe faɗanka.
Dan Nigeria lunges, but no real contact.
Gashe ka na dutse ga Dawur, gashe ka ɗan Najeriya. Wala hawla wala quwwata illa billah. Gashe ka ɗan Najeriya, gashe ka na dutse ga Dawur, gashe ka ɗan Najeriya, gashe ka na dutse ga Dawur.
SHAABAN holding on to the arm of Dan Nigeria.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
Does he have him?
Na masa zaburo kai kallo.
No.
Ga dabban nan, Silaka shagon ɗan Najeriya, Sha'aban Bara Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya, Sha'aban Bara Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya, Sha'aban Bara Isa Kasa.
Dan Nigeria able to free himself from that grip.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na masa zaburo kai kallo.
Dan Nigeria now looking to cause real damage as SHAABAN also very, very wary of his opponent.
Ga dabban nan, wallahi in za ka buɗe wuta ka buɗe wuta. Na rantse da Allah Silaka ka tafi ko ta ware ko ta warware. Na rantse da Allah Sha'aban ka yi ka tafi ko ka karkace ko ka bi hanya.
13 seconds left on the clock.
Wallahi ga dabban nan, shagon Isa Kasa, shagon Isa Kasa, shagon Isa Kasa, shagon Isa Kasa.
Round two of the middleweight category.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ramadan Garba Ramadan ka shirya, Bahagon 'yan sanda ka shirya.
And that is the end of round two.
Ta za a tafi don ba a dawo saka ta ƙarshe. Wannan saka ta ƙarshe idan aka tafi dambe ya hau lalle.
Very little action in round two.
Na rantse da Allah aka ce knock out, wanda duk ya buge aka faɗi.
SHAABAN versus Dan Nigeria.
Na rantse da girman Allah saura kaɗan ka buɗe faɗanka.
Dan Nigeria lunges, but no real contact.
Gashe ka na dutse ga Dawur, gashe ka ɗan Najeriya. Alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Gashe ka kaftin kafin ta zahi, kaftin na Kudawan Dambe, kaftin na Jigawa Dutse. La ilaha illallah. Ga dabban nan, ga dabban nan, Sha'aban da Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya, Sha'aban da Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya, Sha'aban da Isa Kasa, Silaka shagon ɗan Najeriya.
The current score line now, Dan Nigeria 57, SHAABAN 58. As we go into round
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
3.
Na masa zaburo kai kallo. Ga dabban nan. Inna lillahi wala hawla wala quwwata illa billah.
A lunge as SHAABAN tries to kick his opponent, Dan Nigeria on hand to hold on to.
Buga su, buga su tumbur, buɗa su, buɗa su, buɗa su sani.
A grapple now by two of them as the referee separates.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah a buɗe wuta a dambe, ko a karkace ko a ga hanya. Ga dabban nan, shagon ɗan Najeriya, Najeriya, shagon ɗan Najeriya.
Wonderful kick by SHAABAN, but he must be careful because if Dan Nigeria is able to hold on to the leg, it's all over.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Masa zaburo kai kallo. Ga dabban nan, shagon ɗan Najeriya, wallahi da shi da Sha'aban Bara Isa Kasa, kaftin gida, kaftin daji, kuma kaftin na Jigawa Dutse, kuma kaftin na Kudawan Dambe.
Dan Nigeria lunging there with a left foot, but a knock there.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Another leg kick, and he knocks to the ground.
La ilaha illallah. Tara sani, tara sani, tara sani.
Dan Nigeria, who gets back up, but
Ya kai, ya kai, ya kai.
the leg strategy seems to be working for SHAABAN after two mistrials. Now the fans are getting excited. 40 seconds left on the clock. SHAABAN looking to conjure something extremely wicked here.
Ta ga dabban nan, la ilaha illallah. Gashe ka na Isa Kasa, gashe ka na Isa Kasa, gashe ka Silaka, gashe ka na Isa Kasa, gashe ka Silaka, gashe ka na Isa Kasa, gashe ka Silaka.
Dan Nigeria still on his feet, able to survive that slap of the kick.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
SHAABAN very good with his leg, as I said earlier in the round, showing exactly why.
Shagon ɗan Najeriya, shagon ɗan Najeriya, shagon ɗan Najeriya, shagon ɗan Najeriya.
Dan Nigeria still standing strong.
Gashe ka na dutse, gashe ka na dutse ga Dawud. Wala hawla wala quwwata illa billah. Gashe ka na dutse ga Dawud, gashe ka na dutse ga Dawud.
Dan Nigeria must be wary of Shaban's kick as he kicks again Very close to the groin, and SHAABAN needs to be careful.
Inna lillahi. Ya sanya kafa ka riƙe igiyar haka. La ilaha illallah
Cannot kick around the groin, but well done to SHAABAN there.
Yanzu za a bada minti ɗaya, za a tafi a wani wanda za a yi masu saurare wanda za a gudanar a damben nan.
87 points.
SHAABAN ya lashe wannan wasa da ya gudana.
Dan Nigeria 85. Of course, that means SHAABAN is the winner. Dan Nigeria still on his feet, able to survive that slap of the lunge as SHAABAN tries to kick his opponent. Dan Nigeria on hand to hold on to knock there. Another leg kick, and he knocks to the ground. Dan Nigeria must be wary of SHAABAN's kick as he kicks again, very close to the groin. And this bout.
Ina taya ka murnan cin wannan wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ban nasara kan wannan wasa da ni da ma abinci na ne na saba buge shi, ni da ma hanya na mere shi. Wallahi baya gabana ni, wallahi duk wani ba da ni wallahi da gurma da ni duk yanzu ba gabana suka ba, inda za a haɗa mu dan ba wannan kan ba. Wallahi duk ba wanda yake gabana. Nasara nake bukata, na fito za in Allah ya da wannan champion din da za a je final din nan.
DambeWarriors wasa da ya gabata
In Allah ya da sai na ɗau wannan final din da za.
Ka yi wasan ka yadda ka tsara ya gudana nan ya gudana, ko kuma ka samu matsalar wasa?
da kudawa SHAABAN bayan Isa Kasa wanda ya cire shi
Gaskiya dai na dan samu yaro don ni so nake yi duka guda a ɗauka wallahi.
Me matsalar da ka samu?
Najeriya. Dambe da za a tafi na gaba yanzu shine tsakanin Bahagon
Matsalar da na samu Allah ne kawai bai kawo ba, amma na yi duk iya abin da zan yi wallahi.
Ka yi nasara yanzu, wasa na gaba da yiwu wani irin shiri ko kuma wani irin tanadi ka mai?
To gaskiya ni ba ƙaramin shiri ne wa damben nan ba tun daga farko har ƙarshe.
Ya aiko da sako, amma matsala ni na Garba sako na ne ba naka bane.
Sai dai abin da Allah ya yi, dole mu rungumi kaddara, haka take da.
Na rantsa da girman Allah kurman sako aka kawo wanda kurma ne ya ce ka riƙe shi Allah kai ma ga na ƙarfi ƙarfi ka ƙofa ya ce da duk girman ba gobiri bawa na rantsa da Allah ya ce duk girman ba gobiri bawa ne
Gode. Yeah, he said that he's very happy and he executed the game the way he planned it. And he knows that already this guy is his road, is just a passage for him. It's not something that he take serious, and he didn't even expect it to take this time.
sai ya ce a kawo a kuma kawo ta sa a jiki.
And he's planning to win the next fight, and he's informing the Kudus fan that they should get ready for victory this season.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hawla wala quwwata illa billah. Yace gayya la ilaha illallah.
And having another fan here with me who will take us through this game.
Kai da damben nan an tafi yanzu da garkuwan Bahagon ɗan sanda
Okay, nice to meet you. May we know your name?
My name is Ismail Isa Kuraye.
wanda za a tafi dambe.
I'm chairman of Arewa Sport Organization Dambe.
How do you see this fight?
I'm very, very happy to see this traditional fight.
Thank you very much.
Thank you.
Yeah, as you can see, the fight is going accordingly, and you can see all the fans are excited and expecting to see more fight as planned by the Warriors. Thank you very much.